Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ga kuma cikakkun labaran duniya daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi kira ga 'yan takarkaru da su zamto masu mutunta 'yancin masu zaɓe tare da karɓar sakamakon zaɓe mai kyau ko akasin haka. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka ɗan takarar sanata a jihar Enugu. Hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta bayyana cewa 'yan siyasa na riƙe da sama da naira biliyan 500, yayin da hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta ce ta lalata ganye mai sa maye mai nauyin kilogiram 7,286. Gwamnatin Amurka ta bayyana cewa ba ta goyon bayan kowanne ɗan takara a zaɓen Najeriya face zaman lafiya. Ka sani cewa katin zaɓenka na da matuƙar muhimmanci, domin da shi ne za ka zaɓi shugabannin da kake da yaƙinin za su yi maka adalci. Kana ka sani cewa saye ko sayar da katin zaɓe laifi ne da ke da hukuncin ɗaurin wata 6 ko tarar kuɗi naira 100,000 ko kuma duka biyun. Da fatan za a kiyaye wannan kenan. To a yau dai muna Alhamis 3 ga watan Sha'aban shekara ta 1444, wanda ya daidai da 23 ga watan Fabrairu na shekara ta 2023 meladiya. Kanin labaran kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Yusuf Muhammad Yusuf. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi kira ga dukkan 'yan takarkaru da su zamto masu mutunta 'yancin masu zaɓe tare da karɓar sakamakon zaɓe mai kyau ko akasin haka. Buhari ya bayyana haka ne a jiya Laraba a yayin taron kwamitin zaman lafiya na ƙasa da ya gudana a birnin Abuja. Taron wanda aka shirya domin baiwa jam'iyyun siyasa da 'yan takarkaru damar sanya hannu akan yarjejeniyar gudanar da zaɓe lafiya a faɗin Najeriya. Shugaba Buhari ya bayyana cewa wanda duk bai yarda da sakamakon zaɓen ba da ya ɗauki matakin shari'a. Shugaban ya ce yana sane da damuwa da ake nunawa kan yadda za a gudanar da zaɓe a faɗin ƙasar, kana da wato da yadda abubuwa za su kasance bayan bayyana sakamakon zaɓen. Shugaba Buhari ya ƙara da bayyana cewa gwamnatinsa ta yi aiki tukuru domin tabbatar da ta bar tarihi na gudanar da zaɓe cikin gaskiya da adalci, lumana da kwanciyar hankali. To a nan kuma rundunar tsaron Najeriya ta bayyana cewa za ta yi amfani da ƙarfinta wajen daƙile wanda duk zai kawo cikas ga zaɓen Najeriya wanda zai gudana a ranar Asabar mai zuwa. Babban daraktan wucin gadi mai kula da sashen labarai na rundunar, Birgediya Janar Tukur Gusau, shine ya bayyana haka a yau Alhamis a yayin taron manema labarai da hukumar ta gudanar a helikwatar hukumar tsaron ƙasa da ke birnin Abuja. Waɗanda suka halarci taron sun haɗa da kakakin hukumar tsaron ciki ta DSS Peter Afunanya da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya Olumuyiwa Adebuji da kuma kakakin sojin saman Najeriya da dai sauransu. A yayin wani taro da kwamitin tsaro ya gudanar tare da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shugabannin tsaron ƙasar sun ba da tabbacinsu wajen tabbatar da gudanar da babban zaɓen ƙasar cikin lumana da kwanciyar hankali. Kwamitin tsaron wanda ya haɗar da babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya Janar Lucky Irabor da shugabannin rundunonin tsaron ƙasar da babban sifetan 'yan sandan Najeriya Usman Alkali Baba da ministocin ƙasar da suka halarci zaman sun baiwa shugaba Buhari shawara da ya mayar da hankali game da rayukan al'umma a lokacin zaɓe da kuma bayan gudanar da zaɓe. To a nan ma hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta bayyana cewa 'yan siyasa a Najeriya na riƙe da sama da naira biliyan 500 wanda ba a mayar babban bankin Najeriya CBN ba. Shugaban hukumar Abdulrashid Bawa shine ya bayyana haka ta cikin shirin siyasar mu a yau na gidan talabijin na Channels. Ya bayyana cewa hukumarsa ta samu bayanai da ke nuni da cewa 'yan siyasa na shirin yin amfani da wasu hanyoyi domin sayan ƙuri'a a lokacin gudanar da zaɓe.
Ya ƙara da cewa 'yan siyasar ba su da wata mafita illa sayan ƙuri'a, domin sun ga cewa na'urar tantance bayanai ta BVAS za ta ba su cikas. Bawa ya ci gaba da cewa yana mai farin cikin cewa hukumomin tsaro za su yi aiki tukuru wajen ganin an gudanar da zaɓe lafiya a faɗin Najeriya. Shugaban hukumar na EFCC ya yi kira ga 'yan Najeriya da su baiwa hukumar haɗin kai a ƙoƙarinta na yaƙi da masu sayan ƙuri'a a ranar zaɓe. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka ɗan takarar kujerar sanata tare da ƙone gawarsa a lokacin da yake kan hanyarsa ta zuwa yaƙin neman zaɓe a jihar Enugu. Mutuwar ɗan takarar na zuwa ne kwanaki 2 kafin gudanar da babban zaɓe a tarayyar Najeriya. Bayan kashe Obi Chukwu, 'yan bindigar sun kuma hallaka wasu wato bayan kashe Obi Chukwu, 'yan bindigar sun kuma hallaka wasu masu taimaka masa tare da cinnawa motar su wuta, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Ɗan takarar gwamna na jam'iyyar Labour a jihar Chikweke Edoga ya bayyana cewa wato 'yan jam'iyyar adawa ne ke kai musu hari, ganin cewa za su ba da mamaki a babban zaɓe mai zuwa a ranar Asabar 25 ga watan Fabrairu. Sai dai jam'iyyar ta Labour ba ta ce komai ba game da faruwar al'amarin. Sai dai an rawaito ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Peter Obi na yin kira ga masu zaɓe da su gudanar da zaɓe lafiya da kwanciyar hankali. To kada a sha'afa, labaran kuke kallo daga nan gidan talabijin na mujallar Matashiya TV. Kana kuna da damar bibiyar mu a shafukan sada zumunta da tafka muhawara na Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram, hamma da TikTok, duka @mujallarmatashiya, ko ta intanet at mujallarmatashiya.com. Za mu karɓi saƙo, da zarar mun dawo kuma labaran zai ci gaba.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ci gaba. Gabanin zaɓen Najeriya da ke tafe a ranar Asabar, hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta bayyana cewa ta lalata tabar wiwi da nauyinta ya kai kilogiram 7,286 a wani gandun daji da ke jihar Edo. A cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na hukumar ya wallafa a shafin hukumar na Twitter, sanarwar ta bayyana cewa hukumar ta gudanar da wani sumame a ranar Laraba bayan da ta samu wani rahoton sirri na cewa wasu ɓata gari sun shiga dajin ɗauke da jakukuwa wanda ke ɗauke da ganyen na wiwi. Hukumar ta ce tana zargin mutanen na ƙoƙarin rarraba kayayyakin ne a jihohin ƙasar a lokacin da ake tunkarar zaɓe a ranar Asabar mai zuwa. Hukumar ta ƙara da cewa jami'anta sun ɗauki dogon lokaci suna artabu da mutanen kafin daga baya jami'an hukumar suka yi nasara a kan mutanen. Kana sanarwar ta ƙara da bayyana cewa jami'an hukumar sun ƙwace bindigogi ƙirar AK-47 da sauran makamai daga hannun mutanen.
To a nan kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Sokoto ta fara raba kayan aiki zuwa ƙananan hukumomin jihar a yau Alhamis. Kana hukumar ta tabbatar da cewa ta shirya tsaf domin gudanar da sahihi kuma ingantaccen zaɓe a ranar Asabar mai zuwa 25 ga watan Fabrairu. INEC ta bayyana haka ne ta bakin shugabanta na jihar Sokoto Dr. Nura Ali a birnin Sokoto a safiyar yau Alhamis. Dr. Nura Ali ya ƙara da cewa sun kammala tantancewa tare da bayar da horo ga jami'an wucin gadi da a faɗin jihar. A lokacin da yake amsa tambayoyin manema labarai a birnin Sokoto, Dr. Nura Ali ya bayyana cewa suna da wadatattun kayan aiki har ma da sauran wato na ko ta kwana kenan domin tabbatuwar zaɓen kamar yadda hukumar ta lashi takobi. To a nan kuma ƙasar Amurka ta bayyana cewa ba ta goyon bayan kowanne ɗan takara a Najeriya face zaman lafiya. Ƙasar ta kuma yi kira da a tabbatar an gudanar da zaɓe mai cike da lumana da kwanciyar hankali, a inda ta bayyana cewa zaɓen Najeriya zaɓe ne da ya shafi duniya ba iya ƙasar ba. A cikin wani faifan bidiyo da sakataren gwamnatin Amurka Antony Blinken da wasu masu ruwa da tsaki a gwamnatin Amurka suka wallafa, Amurka ta yi kira ga 'yan Najeriya da su tabbatar sun fito sun zaɓi wanda suke so kana suke da yaƙinin zai jagorance su wato bisa adalci da amana. Kamar yadda hukumar zaɓe ta jaddada cewa ba gudu ba ja da baya za ta gudanar da zaɓe a ranar Asabar kamar yadda ta ayyana. Blinken ya ƙara da cewa wannan dama ce ga 'yan Najeriya na su zaɓi waɗanda suke da yaƙinin za su mulke su bisa adalci da tsoron Allah. Blinken ya ci gaba da cewa zaɓen na Najeriya na da matuƙar muhimmanci ga duniya. Duka-duka labaran kenan a wannan lokaci, sai dai a madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, har ma da Amina Tahir Muhammad da ta sada ni da ku, Yusuf Muhammad Yusuf da na karanto nake cewa da alkhairi, mu kwana lafiya.